Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin shirin Hangen Dala. Shiri ne da kan yi duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, kazalika kuma yakan ba da dama ga 'yan siyasar domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashen na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jayan. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah Ahmad, mun sha ruwa lafiya, ya ibada kuma ya azumi ya tafi yana ta gangara.
Wallahi ga shi yau dai ana batun kusan 26, za mu a shiga 27.
Ya ana ta magana wannan dare na yau mai mahimmanci ne, ya kamata mutane su dage kar a yi bacci.
Musamman shine ake sa ran daren Lailatul Qadari.
Gaskiya ne, bayan wannan ma da sauran darare gaba ɗaya duk a bi su da addu'o'i. An ce ko sallar isha ka samu a kan lokaci ka bi ta da qul huwallahu kafa uku da Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ka bi sauran addu'o'i irin wayannan zaka dace.
Ka san ku ne malamai.
Kai fa Malam Ahmad tsohon malamin Islamiyya ne fa kai.
Amma wannan wani abu ne da ban
Ni muna tare da sigarka da su falke ci kaɗan.
Ai dai kada mu shiga gonar watakila malamai su zo su ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Ka san a siyasa ma fa akwai malamai fa.
A sosai mako akwai su Sheikh Ustaz a karamakallahu Malam Kawu Sumaila.
A ni a ƙasa ƙasa ma na gangaro su garka. Ka san akwai sanda suka buga da wane ne ya ce malami ya haɗu da mai buga ƙasa bokan siyasa.
Abdullahi Tanka kenan kake magana.
Aka yi ta jaye-jayen ayoyi a lokacin.
To kaga nan sai a ce hujja ce kawai za ta fidda kai.
Allah ya kyauta. An yi inconclusion mata garkan a ranar Asabar ɗin nan. Abin da ke cewa supplementary election, zaɓen ciki ko kuma ƙarasa zaɓuɓɓuka da aka samu tasgaro a gurare daban-daban a faɗin Najeriya.
Yayin da wasu jihohin musamman jihar Kebbi da jihar Adamawa su kuma suka gudanar da zaɓukan inconclusive.
To an yi inconclusive fa kan inconclusive a jihar Adamawa.
Musamman kasan jiha ce da za a iya cewa wani irin yanayin siyasa ne ya faru a wannan wajen tattara sakamako.
Ana maganar wato ita Aisha Binani da ta fito takarar gwamna a jam'iyyar APC, kusan an daɗe ba ga irin wannan ba a Najeriya, mace ta fito har ta kawo wannan matakin.
Kasan zaɓe ne da za a iya cewa ya ɗauki hankali matuƙa, musamman da ake ganin gwamna mai ci wato Ahmadu Fintiri da shi ake bugawa.
Gaskiya ne. To an yi azarbabi dan ana tsaka da zaɓen ba a kammala ba, shi kwamishinan zaɓe ya je ba da sanarwa cewa ita Aisha Binani ita ta ci zaɓe.
Idan watakila za ka kalli lokacin da yake ba da sakamakon, wasu da yawa daga cikin watakila wakilan jam'iyyu suna ba su yadda ba.
Suna hau ta yaya ta ci, shi kuma kawai sanarwa yake.
Sanarwa ake, kuma kusan abu ne da za ka kalla za ka iya cewa kamar ba wata takarda da aka kalla ko wani abu makamancin wannan, kawai kai tsaye aka bayyana ba tare da wato faɗin jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a kaza ba, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a, kawai an ce APC ita ce ta samu mafi rinjayen ƙuri'u.
Amma hukumar zaɓe ta ce an mata azarbabi don tuni ta dakatar da shi kwamishinan zaɓen ma, ta ce za a yi masa hukunci.
Tare da bayyana cewa ya fice daga ofis cikin gaggawa, kuma da umartar sakataren hukumar zaɓen na wannan jiha cewa ya ci gaba da aikinsa.
Akwai zargi da ake na cewa wasu kuɗi maƙudai naira miliyan 2,000 sun gilma, amma dai ba za mu ce ga wanda aka ba ba ga kaza, amma dai akwai wannan zargin.
In ka san zaɓe ne da za a iya cewa a yanzu haka ya bar baya da ƙura, domin ana tsaka da tattara sakamako bayan bayyana cewa ga wanda ya ci zaɓe, INEC ta ce ta ma dakatar da tattara sakamakon.
Wato zaɓen inconclusive ya sake zama inconclusive.
A jihar Adamawa. A jihar Adamawa kenan. Kaga sai a ce inconclusive, double inconclusive kenan.
Inconclusive kan inconclusive.
To Allah ya kyauta.
To mu gangaro jihar Kano, ka san nan ma akwai guraren da aka cike gurbi, musamman kaga akwai 'yan majalisar tarayya guda biyu da Doguwar Tudun Wada, sai kuma karamar hukumar Fagge.
Ka san a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wato wakilai, shine ya samu nasara.
Yayin da karamar hukumar Fagge kuma barista MB Shehu ya sake lashewa na jam'iyyar NNPP.
Kaga kenan za a iya cewa an yi abin nan da Bahaushe ke cewa
1-1. Ta yan bal 1-1. Kunnen doki.
Kunnen doki ko ina sun samu.
Eh gaskiya ne, sai kuma 'yan majalisun jihohi da aka raba.
Ka san su za a iya cewa an yi rabu.
An yi rabo gaskiya, nan ANPP nan APC, haka kai ta raba.
Waccan ma ta ɗiba.
Dama kusan duk inda kake da rinjaye da farko za ga nan kake cinyewa.
Eh tunda dama ai ka karashen zaɓe ne, watakila wasu an akwatuna ne da ba su da yawa ko ba su gaza watakila ƙirga su ba.
To amma dai na san tuni mutanen sun fara garzewa ko?
Eh sosai ma kuwa, amma ka san gabanin nan ka san kalaman gwamnan jihar Kano na ƙarshen makon nan, ka san ya ɗan ja hankalin.
Waɗannan zaɓuɓɓukan da aka yi suna alamta cewa gwamnatin APC ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zo ƙarshe. Abin da ya zo ƙarshe kuwa Ya kamata a zauna a fahimci juna, a yafi juna. Shi yasa aka jiyo shi Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje ya ce jama'a a yafe ne.
Kasan ya bayyana hakan ne lokacin da ya halarci wato rufe tafsirin Alkur'ani mai girma a masallacin Alfurqan.
Amma fa yana tashan amsoshi fa.
Eh, to ai ka san wannan kalmar, mu in mun bata a yafe mana. Sannan mu ma muna neman yafiya.
A ce ka mulki mutum miliyan 10 baka bata wani ba.
Kuma shekara 8.
Kuma ya za kowa ya ji kama ya yafe maka?
Gaskiya.
Shine babban abin tambaya.
Ka san kalamai ne da za a iya cewa ya sha fassara daga mabambantan 'yan siyasa. Wanda 'yan jam'iyyar APC wasu na bayyana nasu ra'ayoyin, 'yan jam'iyyar NNPP wasu na har 'yan PDP da sauran jam'iyyu da ma al'ummar jihar Kano waɗanda ba su da jam'iyya. Kowa da irin kallon da yake wa kalama.
Gaskiya ne.
Amma ya kamata mu dan sawa masu sauraro waɗannan kalamai ya.
Wa'adina ya zo na mulkin jihar Kano, ina yi muku bankwana kuma ina yi muku fatan alheri, kuma waɗanda muka ɓatawa dama babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya. Ni na ya duk abin da wani ya faɗa game da ni na ya kowane, ni ma kuma yana roƙo a yafe.
To kaji gwamna Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado. Waina zai koma ne Dawakin Tofa ko ina?
To ai ka san tunda dai suna da gwamnati a sama, gwamnatin jam'iyyar APC ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wato Abuja dai zai koma ke.
Eh, to ai ba a ce haka ba kuma ba a ce ba A'a, amma dai kaga a ce gwamna shekara 8 ya gama kuma su kafa gwamnati, anya a bar shi haka kuwa?
To na sani ko kun gana ya gaya ma zai. Shi shugaban kasa ba har da ya kafa gwamnatin da kansa, shi ba ya ce Daura zai koma ba?
Eh, to ai shi kaga shi daban, tunda kaga shi kololuwa yayi lamba ɗaya yayi a ƙasa. Eh, shi kuma wannan kaga a jihar Kano yayi.
To kaga a daidai lokacin da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke neman a yafe masa zai tafi, ya yi wani sabon naɗi ba. Honorable Siraja Umar Wudili ya naɗa SA na electronic media mai kula da kafafen yaɗa labarai na su rediyo da talabijin.
A yanzu To kaga fa za a iya cewa kwanaki 40 watakila da biyu ya rage kaɗan. Watakila amma ya handun oba gaba ɗaya.
To ba mu sani ba wani aiki zai, akwai sauran aiki ne na gwamnati da shi Siraja Umar Wudili zai yi.
Ai ka san gwamnati ko da awa ɗaya ya rage mata ba a rasa abin yi.
To ai shi zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ta bada shawara cewa a dakata fa da irin waɗannan abubuwan.
Eh, amma wancan naɗi ne kamar na siyasa.
Ya ce irin waɗannan abubuwan.
Eh, to kaga har da su a ciki kenan. Eh, amma ka san waɗancan kalamai na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗan ja hankali musamman ga ahalin jam'iyyar NNPP.
Gaskiya ne.
Wato inda Alhaji Jinago da tsohon SA makabarta.
To mai rawar ka san wani bidiyon sa na gani yana rawar 'yan bori.
Wallahi ni
Yana martani ga wani shugaban ƙaramar hukuma.
Gashi dai ni shi yake yi, amma kuma ni sai na ji wai kamar ni ne na damu.
A da Allah, to me a siyasa kenan ya motsa ta yi.
Kuma bayan ya gama yi fa ya fito kuma ya bayyana wasu
Shi ne ya jawaban gargaɗi din ai wannan rawar borin saƙo aka tura.
To.
Eh, saƙon ce ya daɗe da yi, amma dai saƙo aka tura.
To Allah ya kyauta, ka san saƙo ne kuma 'yan siyasa suna fahimtar inda
Ni dai daɗin da na ji wa Alhaji na Goda, yankan wuta ya ƙare. Yanzu a shiga ofis a aiki da gaske.
Tunda dai an kafa gwamnati kaga ina magana
To amma fa akwai, ka san akwai abu da ake cewa intra. Bayan kana da inta akwai intra. To shi yankan wutan yanzu na cikin gida za a yi.
To kada in ce wani abu amma sai
Amma dai muna roƙo ga injiniya Abba Kabiru Yusuf, Alhaji na Goda a sama masa guri, yankan wuta ya ƙare.
Sai in ce kada dai sai yan su ji labari.
A shi ba ruwansa. A ni fa ba ruwana, sa mana Alhaji na Goda.
Mai girma Ganduje duk abubuwan da ya rinka faɗa a baya ya manta da su. Mutumin da ya ce a bashi manjagara ya sosa bayansa. Mutumin da ake zargi maganar 'yan fansho, mutanen da ake zargin su ma'aikatan gwamnati, mutanen da ake zargi an yanke makabartu a jihar Kano, an yanke fulotan masallatai, an yanke hanyoyi, kasuwanni ba su tsira ba. Sannan tun ba a ci Talata da Laraba ba ka ce wai ai maka afuwa.
Amma haka ake son watakila shugaba duk lokacin da zai tafi ya nemi afuwar waɗanda suke zaune tare da su.
To yanzu ka duba wannan irin halayya ce ta sa ka je ka duba filin El Duniya inda Sheikh Umar Sani Fagge yake wa'azi ake sallah a gurin nan, kana ji wasu marata kishi sun je suna nema su ci alabuɗa wannan filin da ake sallah. Malam, wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki.
Amma ba a ce zargi kuke yi ba misali, ba ku tabbata.
Ai ko ana zargin, ai bai kamata gurin da yake na addinin musulunci, wannan abin takaici ne, wannan shine abin da ba za mu yarda da shi ba. Dawowar injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan karo na biyu, karo na ɗaya ya ci zaɓe, to yanzu gashi Allah ya kawo Abba ya ci zaɓe a 2023. Mai girma Ganduje, ka shirya, idan za ka yi tafiya ka tsaya ka faɗa mana ina za ka je. Mai girma Ganduje da haske.
Alhaji na Gode, kun fa fita daga cikin gwamnatin nan.
To ko mun fita daga gwamnati ko ba mu fita da gwamnati ba, Allah ya kawo mu sabuwar gwamnati ta mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, dan baiwa mai kishi mai san talakawa.
A matsayin ka nawa misali in zai fita ya gaya mu?
To ni ba shawara nake bashi ba, ai a matsayina A matsayina na dattijan arewa, a matsayina na ɗan kishin ƙasa, a matsayina mai ƙaunar jihar Kano, a matsayina wanda ya kawo Ganduje da halattacciyar kujera a 2015, amma aka zo aka yi mana kwarkwasa da bai giji.
kake bashi?
Duk wani wanda zai gaya mana baƙaƙen maganganu shi aka ɗauka aka ba.
An ce kawai buƙatar ku ce ta gaza biya, shi yasa kuka ba.
Idan ta gaza biya, Musa Ilyas, to ai lokaci yayi. Wa'annan filaye na hanyar Madobi, ina Sulaiman dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi? Duk wanda aka ƙwace wa fili, duk wanda aka ƙwace wa gona, duk wanda aka yi alabuɗa da filayensa a hanyar Madobi, ka fito da kes ɗin ka kawo shi majalisa zaman farko. Amma walla kowaye ya taɓa, na rantse maka da hakikar zatin Allah, Allah isa da nima a cikin kwamitin. Wallahi kaga inda ake sukuwa, kaga inda ake ɗiban mutum a gan shi gaban mahukunta, a zaunar da shi, a yi zaman da baro irin na siyasa, yi jawabi. Shin wannan abubuwa, wannan laifuffuka, kai wannan lokacin na rantse maka da Allah, masu kwacen waya ku shiga taitayinku, masu sara suka ku shiga taitayinku, kowa da kowa wanda yake yin barna a jihar Kano to gyara sawunsa. Lokaci ya zo na Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Aiki na farko, hana kwacen waya. Aiki na biyu, hana sara suka a jihar Kano. Aiki na uku, kashe fitulu da ake yi da daddare a jihar Kano, to za a fito da shi.
To kaji tsohon SA makabarta, tsohon SA kushewa Alhaji na Goda.
To ka san dawa yana daga cikin masu ba da dariya, kuma rikodin ɗinsa ga mutane na bibiya, suna ƙauna ƙwarai da gaske.
Sosai, ka san yana haɗawa ne da wasu abubuwa. Na farko ya bayyana saƙonsa, na biyu ya kawo nishaɗi. Kuma yanzu al'ummar Kano ya sai da ɗan nishaɗi, a ɗan dai nishaɗantar.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka san a yankin Kano ta Kudu, tunda batu ake na bayan an kammala zaɓe, wasu daga cikin waɗanda suka fafaɗi suna ganin cewa ya kamata su tafi gaban kuliya domin ƙalubalantar.
Musamman ma jam'iyyar APC da ai ita ce da kake magana akai, ita ce za ta tafi kotun ma.
Ka san a yankin Rano, Kibiya da Bunkure ma, wanda ya takara a jam'iyyar APC shi ma yana batun cewa zai tafi wato gaban kuliya domin ƙalubalantar nasarar Honorable Kabir Alhassan.
To bara dai mu gani, tunda kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe ta fara.
Kan wannan gaba akwai Balaraba Ozil, ya ce yana da shawara.
Zanna dole za mu gaya ma gaskiya, ka rabu da shigo shigo 'yan siyasa, ka fice ka bar garin nan, ka koma inda kake neman na abincinka. In ba haka mutanen nan sun ba hallakawa ta farko a siyasa, kar ka bari su ma ta biyu. Magana za a je kotu ko za ka ɗauka ƙara, to ta yaya za ka ɗauka ƙara? Me hujjar ka ɗauka ƙara? Magana ake ta cin zaɓe, in ka ci zaɓe ka ci, in baka ci ba baka ci ba. Yanzu magana ake ta mazaɓu guda 30, lokacin gama guda uku, faɗa mana guda ɗaya wacce ka ci, ko faɗa mana a cikin lokacin gama ɗin wace ka ci. Wa'annan ma aka turo. To mai girma zan ka duba ka gani a cikin su waye ci mazaɓarsa, musamman wannan kwamishinan gona na wata uku nan da aka gama shi, yanzu sai tarihinsa. Yanzu ka zaba gani ya ci Rano ko ya ci mazaɓarsa ko ya ci akwatinsa, to shi ma kenan. Ke wannan namu na ƙaramar ko Bunkure, wannan zai fita ibar lokacin gaman kwanan nan, dan haka shi ma ka duba gani ya ci Bunkure, ya ci mazaɓarsa, ya ci akwatinsa, shi ma bai ci ba. Kai musamman mai girma gwamna ma bai ci ma tasa akwatin ba, ballantane itobo da na Bunkure kifiya ya baka. To duk baka daga fasaci na cewa ka ci zaɓe sannan kana nema ka tafi kotu. To ka je kotu a matsayin mi? To ka sani kotu ba tana zama adalci ne, kuma tana zama al'umma. To da ka zanna ka rabu da harkar yan siyasa, siyasa ba taka bace. Da haka makarar kai kara, to baka sani kotu in dai bincike ba, kotu ba ta ba yan siyasa bace. Kotu dole za ta ɗau mataki a kanka, za ta ci tararka kuma sai ka biya dole. Magana wani kunji kunji akwai masu ƙara zugo ka akan wani dalilai, ku ki fitowa ku yi magana a kansu. To ku sani Kabiru Alhassan Rumfa shine ya zama kansila tun a Lagos. Allah iya yarda kuma da cikakken ilimin sa wannan Allah ya bashi. Izo Rano izo dan majalisa kashi na farko, icin majalisa, izo na biyu icin majalisa, sannan i ƙara zama sifika kashi na ɗaya, i zama kashi na biyu duk a cikin jihar Kano, sannan izo ya ƙara zama dan majalisa tarayya, sannan kashi na ɗaya ya ƙara zama dan majalisa tarayya kashi na biyu, gashi za a ɗora duk a cikin ilimin da Allah ya bashi, a cikin kwalitin da Allah ya da shi. Amma duk da haka kuna jayayya wai za a je kotu a tuhumi wani abu, wani abu za a tuhuma ga abin da Allah ya yi, Allah ya Kabiru Alhassan. Da haka muna gaya wa zan na gaskiya ko irin siyasa su kai shi ramin hallaka a siyasa. Da haka wannan harka ta tsakaninka da Kabiru Alhassan ba su anka ba ne. Mai girma gona ma ya san waye Kabiru Alhassan domin ya goga ya gani.
Ka ji shawarar Balaraba Ozil Bunkure.
Ka san kalaman nasa na zuwa ne a gabar da a tsakar gidan jam'iyyar APC akwai Ɗanlami Baban Kwamanda.
Na jam'iyyar APC ba?
Wanda shi kuma ya ce ba kowa ne ya kayar da su wato faduwar da suka yi ta zaɓen gwamna ba, illa wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati.
To ai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ma ya faɗa, ya ce jagorori a jam'iyyar APC na Kano su suka kada su mulki kuma za su ɗau mataki.
Ka san a kalaman nasa ya bayyana cewa bari a gama komai da komai, akwai ɗaukar mataki nan gaba.
To amma waye jagoran APC a Kano ne?
Wataƙila
Ko ya ba da amana wasu ba su riƙe ba.
Akwai wasu a ƙasa da shi kansa gwamna, kamar yadda kalaman Ɗanlami Baban Kwamanda shi wasu yake zargi.
Wato abin da yake bani mamaki ko ya ɗagan hankali a gwamnatinmu ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wa Musulmina, yanayin yadda ya taimaki al'umma, da yanayin yadda i kwamishin ɗin kala-kala daban-daban, da yanayin kawo mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya yi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka zagaya ko ina da shi yana tallan Dr. Nasiru Yusuf.
Gawuna dan a zaɓe shi. To kuma an zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wasu mutane marasa kishi, marasa aƙida, waɗanda ba jam'iyyar APC a gaban su ba, suka zo aka haɗu da su aka yi wani abu. Amma da yadda Allah nasara za ta dawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Kenan ta tabbata zargin da ake na cewa iku iku kuka da kanku.
Wato akwai yawanci zaka ga wani kwamishin ɗin ko wani ofis ɗin kwamishinan ko wani waye. Yanzu ni musamman a kwamishin ɗina na kwamishinan wasanni. Wato abubuwan zaka ga yanda kamar ni nake mataimaki gwamna na musamman mai bashi shawara akan harkar wasanni, ya kamata a ce ta harkar wasanni na nemo ƙuri'u waɗanda suka taimaki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na nemo ƙuri'u waɗanda suka taimaki Dr. Ahmad Bola Tinubu da Kashim. Amma duk abin da za a yi a ofis ɗin kwamishinan wasanni Lakwaya, mu ba mu sani ba, ba a sa da mu ba. Duk abin da za a yi a kwamishin na Kano Pillars ba mu sani ba, ba a sa da mu ba. Duk abin da za a yi a board ɗin na wasannin gaba ɗaya na jihar Kano ba mu sani ba, ba a yi da mu
Amma ba a ce kamar watakila ku ne ba ku bibiya ba a matsayin ku na ma'aikata a wannan hukuma.
Ko da yaushe a cikin bibiya nake, kuma wallahi tallahi ina tabbatar maka.
Amma ina gizon ke saka?
Inda gizon yake saka, ina nan ina research a ainihin kwamishin ɗin na kwamishina Lakwaya, ina nan ina bincike a ainihin shi kansa Sport Council na jihar Kano, ina nan ina bincike a ainihin shu kanta hukumomi ta Kano Pillars, 'yan wasa nawa aka ɗauko, daga ina aka ɗauko su, daga ina suka zo, a nawa nawa suka kama. Zan gaya mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano.
Amma wannan ba zai zama ihu bayan hari ba, duba da cewa abin da ya faru ya riga ya faru.
Kowa ya san daga gidan siyasar da na abin da muka ce ya kamata duk mai aiki a bashi aikinsa.
To ka ji Ɗanlami baban kwamanda hadimi a jam'iyyar APC da wannan zarge-zarge da yake wane da wani.
Gaskiya ne, ka san baya ga wannan akwai sabuwar gwamnati da take shirin karɓar rantsuwa, wato gwamnatin Injiniya
Abba Kabir Yusuf, ƙwarai da
Abba Gida Gida, kamar yadda wato mafi yawancin al'umma suka fi sani.
Abba House House.
Da turanci kenan.
Ka ji wani waƙa wai Abba House House.
Ka san kowa da tasa fahimtar akan batun gida gida.
Gaskiya.
Abubakar Abdullahi Kana Baro na daga cikin 'yan kasuwa a nan jihar Kano. Ya bayyana wasu buƙatu da ya kamata a ce 'yan kasuwa an cika musu su a sabuwar gwamnati.
To fa.
Ka san sun yi zarge-zarge da dama a gwamnati mai barin gado da suke ganin cewa kusan ma an taɗe harkokin kasuwancin a zargin da suka yi.
To yanzu me yake so Abubakar Kana Baro ya masa?
Ya bayyana wasu matakai da idan har sabuwar gwamnati ta ɗauka yana ganin cewa 'yan kasuwa za su dara.
To Allah ya sa.
Idan za a riƙa zuwa ana ebo irin su wancanan ka 'yan caji ambel, ana ɗebo masu rasu biyu, ana ba su madafan gwamnati, kullum dutse hannun riga za a riƙa tsakanin gwamnatoci da al'umma gari, musamman mu yan kasuwa. Mu kuma muka fi kowa yawa, kuma wannan tsarin da muka fito muka haɗu muka haɗa ƙarfe yanzu muka tsaya wannan tsayuwar gwaman jakin da muka yi shine mu bawa wannan gwamnati sabuwa haɗin kai, domin duk irin matsalolin da muka samu a ba muka ƙarshen su.
Ina bukatun ku ga wannan gwamnati ga misali mai zuwa?
Babban bukatan mu shine a kula da alkawari da aka ɗauka na ba da mukamai, musamman idan MDs ɗin nan su zamanto 'yan kasuwa, advisors su zamanto 'yan kasuwa, kwamishinan ciniki ya zamanto 'yan kasuwa. Ai idan wannan gwamnatin ta yi haka to ta gama komai. Wannan ne za a zo a haɗa a samo wa talaka sauƙi. Samo wa talaka sauƙi shine gwamnatin tarayya akwai tsare-tsare da ke da su gwaggwabi wajen ganin cewar ta ba manyan production company bashi domin su wadata al'umma da kaya.
Yanzu duk ba a samu.
Gwamnati daga nan idan ana samu ba za a riƙa samun wannan yawan hauhawar farashin kayayyakin ba idan da cewa 'yan kasuwa ne suke riƙe da mukamai, saboda mu muka san hanyar da zamu bi mu warware kowane irin kulli. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwa su ba wa gwamnatin Malam Abba Kabiru Yusuf haɗin kai da addu'a da goyon baya. Muna kira ga Malam Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda kuka yi ƙoƙarin ajiye ƙwarya a gurbinta wajen cewar kowace kasuwa, musamman kasuwar ta Sabon Gari, ita ce Central Market, akwai zakakuran mutane a wannan kasuwa ta Sabon Gari wanda su suka kai ruwa rana wajen ganin cewa an bi doka da oda, 'yan kasuwa sun karɓi haƙƙinsu, 'yan kasuwa sun zamanto suna takawa da ƙarfi. Za mu ke so kowace kasuwa ta yi koyi da wannan kasuwa da Sabon Gari nan gaba duk abin da za a yi mu za mu yi. Abu na ƙarshe, ina kira ga Malam Abba Kabiru Yusuf, abin da za mu ke yin wannan fatan so muke nan gaba ba wani mai hannu da shunin da za a yi kiransa a yanki wani guri na al'umma a bashi ya yi gini, shi ma ya ji tsoron yi. Tashan Malam Ƙato a da mana da ita, saboda tana rage cunkoso, tana kawo tsaro, tana bunƙasa harkokin arzikin mu. Yanke yanke da aka yi ba bisa ka'ida ba a ko ina na makabartu da makarantu da asibitoci da abbatuwa wadda gwamna Rimi imana ita a fan shekara. Lalle lalle mai girma gwamna ka duba wannan abin, a dawo wa da talakawa haƙƙinsa, a dakatar da wannan yanke yanke. Nan gaba idan an yanka wani waje.
Waje na gwamnati ko kiran mutum aka je ya zo ya saka dukiyarsa a ciki ba zai saka ba. Idan aka yi mana wannan, aka ba mu zakakuran mutanen da za su kula da harkokin kasuwanci, za mu ba da cikakken goyon baya wajen ganin cewa jihar Kano ta ci gaba da riƙe ragamarta. Mun wuce duk waɗannan matsalolin da waɗannan mutane.
Amma hakan ba inganta kasuwancin ba ne, ga misali a ce yau an bunƙasa gine-ginen kasuwancin yadda zai bazu kowa ya samu.
A mai da kasuwa, sannan tashan mota da ake sauke ka, an zo an yi gine-gine a cikinta, makaranta an je an datse, ɗalibai kullum yawa suke hawawa muke yi, asibiti an yanka an ba wasu mutane su abin da suka ga dama da shi, an tafi abbatu wannan taban shekara an ga caccala ta da ina za a kai al'umma. Abin da muke da buƙata, idan mutum yana son ya yi gine-ginen sa ya je ya bi tsari na bisa ka'ida, amma duk wani guri na al'umma, mai girma Abba Kabiru Yusuf, a ƙwace shi a dawo da al'umma wajen.
To Abubakar Abdullahi Kanabaro kenan na jam'iyyar PDP. Ka san dan PDP ne?
A ɗan PDP ne, amma kuma yana yin Shaban ko?
Eh, ai shi su suna, ina ga suna tare da irin su Yusuf Zara ne, 'yan kundin kaza.
Ɗan gundun kan an yi ɗan ƙaramin sauro.
Ayi nan, ayi nan, ayi nan, ayi nan.
Gaskiya ne.
Kusan dai inda ta faɗi shani.
A to a bata faɗi ba, bata faɗi ba. Suna PDP sa yanzu.
To a ce raba kafa kenan.
To ni dai na kasa gano wannan raba kafan, ko da Shaban ɗin bai ci ba suka haƙura suka zauna a PDP. Ai da sai su koma mai littafin.
A to ai sabuwar gwamnati za a yi.
Ci gaba da karatun siyasa.
Wataƙila shi yasa suka ce to amma dai tunda haka ne suna da shawarwari.
Amma dai mu dai ka san a nan mun zuba ido mun ga wanda za su ɗau azumi na siyasa.
Ba za a rasa ba ai.
Ba za a rasa ba. Akwai kuma wanda za su karya azumin su gaskiya.
Ka manta sa Aminu sa Aminu Black sun ce in dai za a yi, in za a yi shekara 30 za su yi hamayya, yanzu ma aka fara ta.
Wanda tuni sun fara raba kafa. To za mu zuba ido mu gani za su iya kamar yadda su Bashir Sanata suka yi. Ka san Bashir Sanata ya yi ƙoƙari.
A yayi ƙoƙari.
Eh, an ta ƙoƙarin ya koma can amma ya tsaya tsayin daka. Da haka nake ganin gaskiya zai samu sakayya gwaggwaba a wannan tafiya ta NNPP.
A yanzu ma na ga wai ya fara ya fara fitowa, ya fara nuna sha'awarsa na shugabancin ƙaramar hukumar.
Ya kamata Kuma ka san matashi ne zai iya tafiya da tsarin?
Ai to ai ka san dama kullum ta Allah matasa su ne masu jini.
Gaskiya ne, saboda kaga a zaman da muke da shi za ga mutum ne mai hangen nesa kuma yana da ilimin addini da na zamani.
Gaskiya ne, kaga kuma ana sa ran dama matasa za su yi abin da ya kamata.
To Bashir Sanata, mu ne maka fata alheri.
Eh, Allah ya ida nufi kenan.
To Ahmad, gaskiya dai ai saurin lafiya.
To masu sauraro, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To mai sauraro, da ta kasance ke da a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin shi Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.